Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Halin da suke ciki ba mai kyau bane, domin
Ka faɗa cewa sun bar karatu yanzu.
Ba su karatu, ba su da wurin kwana, sun fi shekara guda suna kwana masallaci. Yanzu haka an kore su masallaci. Babu abun damuwa da na so kuma in faɗi shine, tun da gwamnatin nan ta hau ba a taɓa ba su naira 10 ta ci da Upkeep ɗin da ake bayawa.
Wannan upkeep ɗin da ake bai.
So kaga sai kai ta mamaki, wai wane tunani ne na jagororinmu, ko mu ce gwamnatocinmu, har a zo ana ƙarya cewa an yi declaring state of emergency ga fannin ilimi? Su abin da suka yi ba ilimi ba ne? Kuma gwamnati ta kai su, ko ma wace gwamnati ce, gadon ta aka yi. Amma yanayin da yaran da suke ciki, wallahi ba yanayi ba ne na jin daɗi, don gara wanda a Sambisa da yanayin da suke.
Shin sun gama karatun ne da sun ka bari, ko a'a?
A'a, ba su gama karatu ba, an dakatar da su, ba su shiga karatu, ba a ba su abinci, ba a ba su wurin.
A wani level suke, misali?
Ya bambanta saboda bambancin Na kwasa-kwasansu, exactly.
Na kwasa-kwasansu.
Ma akwai waɗanda course ɗinsu na Medical ne, masu alaƙa da medical lines, so su ba shekara 4 ba ne, amma dai kuma ba lokaci guda suka je ba.
Shekara 4 kenan.
Akwai bambancin tafiya.
Na gane.
Amma akwai waɗanda ya kamata a ce sun ƙare da ana biya musu da batun dawowa suka yi, amma su waɗanda a India kusan dukansu sun ƙare. Abin takaici shine ba a biya musu kuɗin da za su dawo ba, ba a biya musu kuɗin da za a anso takardunsu ba.
Takardunsu na
Mutum ya yi karatu ya ƙare, a biya a anso result, sannan babu waninsu da passport ɗin shi bai expiring ba, babu guda, babu. Passport ya yi expiring, visa ta yi expiring, resident permit ya ƙare. So zaune suke. Misali su na Cyprus, in ka hito cikin gari ma, 'yan sanda suka kama ka.
Saboda permit ɗinka ya So suna cikin makaranta permanently.
Saboda permit ɗin Suna cikin makaranta permanently. Kowace sana'a suka samu don su yi surviving suna yi, har wankan gawa ma ba a rasa masu yi. Inda abun yake abun takaici, cikin yaran nan akwai mata. Uwayensu dai daman an ɗauki mutane waɗanda uwayensu dai, ban yi tsammanin akwai wanda uwayen shi ke iya biya mai kuɗin makarantar ba, shi yasa aka ɗauke su, aka zaɓi ire-iren su. Gwamnatin da ta yi haka ta yi da kyakkyawan niyya tsakanin da Allah, domin uwayen yaran ko wurin meeting ɗin da mun kai sun faɗi cewa ba su ba kowa ko sisi ba, ba su je sun kabi kowa ba, haka nan dai kawai an ka samu sunayen yaran saboda merit ɗin da suka yi.
criteria da aka sa, To yanzu idan ka yi wa gashin hida, yanzu mai kallon hira ga kila wanda bai fahimci dynamics na yadda al'amuran suke tafiya ba, akwai ra'ayoyi masu yawa waɗanda ke cewa duk matsalar nan ku kuka janyo ta lokacin, because rashin yin gini ko kuma foundation mai kyau na wannan tsarin na ɗaya daga cikin abin da ya haifar da matsalar da ake ciki, domin ya kamata a ce an yi tanadi na biya musu registrations ɗinsu, tanadi na providing feeding da accommodation ɗinsu, tanadi na tanadar musu ma upkeep ɗin da ya kamata a ce an yi. Plan ɗin na ya kamata a yi shi ya yi covering period ɗin da ake anticipating. To ba a yi wannan ba. Don haka wani zai mamaki a ce yanzu, misali, to what point zaka blaming gwamnatin da a sama bayan foundation na ƙwarai abba a yi ba from beginning?
Maganar gaskiya, an samu akasi ga foundation kamar yadda ka faɗa.
Misali. Na'am.
Kuma na tabbatar da idan shi Matawalle zai dawo matsayin gwamna, ya koyi darasi, ba zai ƙara barin irin haka ta faru ba. Amma ga duka lamari, idan aka koro abu yana cikin damuwa, hidda shi ya kamata a yi kafin a fara ana
Blame game.
Wancan tsari da an yi shi, da an yi solving matsala.
To amma me ya hana a yi shi? Ciyaman kake na kwamitin ilimi a lokacin.
Eh, ba executive nake ba.
Kuma Na yadda, amma dai akalla kuna sanya ido.
Ina tabbatar ma ko da an kai tsarin lokacin, ba ni cikin picture na tsarin. Na je Cyprus matsayin oversight.
So me ka gano?
Ko da na
Saboda yanzu ga zargin da ake yi cewa an kashe over 1.2 billion a lokacin nan. Amma kuma still an kasa addressing fundamentals na problem ɗin yaran nan. Because mutane za su yi mamaki, in an ka ce an ware kuɗin da kai biliyan guda, ya kamata a ce akalla kila a yi monetizing albashin su, sorry, registration ɗinsu, a yi monetizing upkeep.
Biya musu.
To amma a yi mamaki wanga kuɗi sun yi ta still a dawo ana tunanin kuma ana son gwamnati ta yi pooling wasu kuɗi all in the name of this program.
Sosai.
Shin akwai gaskiyar zargin cewa sun ka canye kuɗin?
Ba zan yi mamaki ba, domin ina tuna lokacin da ina yi ma shi tsohon gwamna bayani, sai yana ƙorafin cewa an cuce shi, an yaudare shi. Har na kaɗa baki na ce, "Your Excellency, ko da abun nan ba daidai ba ne, ya kamata a yi don a yi saving waɗannan yaran. Na ɗaya, ba su suka yi sata ba. Kuma ba za ka ce ka hana sata dare ɗaya ba, ba zai yi ba.
Bai yiwuwa.
Tsakani da Allah. Tunda an riga an yi, a yi saving ɗinsu, a biya, a wuce wurin. Kuma idan ban shakkun kowa ya yi challenging cewa an biya kuɗaɗe a baya, duk abin da aka biya gwamnatin Matawalle ta biya shi. Amma ita gwamnati gadon ta ake yi. Ya kamata da gwamnatin Matawalle ta faɗi, wadda ta zo ta ci gaba da biya, domin babu wanda zai ce program ɗin nan ba mai kyau ba ne.
Thunder Blows Online TV.
Thunder